Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Dakarun haɗin gwiwar wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa sun samu gagarumar nasara akan shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji a wani sumame da suka kai masa a makon da ya gabata. Tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa matuƙar ana son ganin matasan Najeriya sun zama nagartattu waɗanda za su amfanar da ƙasa. To fa Allah shakka babu wata makawa face samar da shugabanni masu gaskiya. Wasu rahotanni na nuni da cewa tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da kuma Muhammadu Buhari sun gurfana a gaban wata kotu da ke can ƙasar Faransa domin ba da ba'asin inda gizo yake saka a kwangilar aikin wutar lantarkin garin Mambila wacce ta bar baya da ƙura. A nan jihar Kano kuma al'umma na ci gaba da cin gajiyar tagomashin arzikin da wakilansu suke sauke musu. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshi da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Da alamar rundunar sojin ƙasar nan sun fara lalubo bakin zaren matsalolin rashin tsaro da ke addabar arewacin wannan ƙasa. Biyo bayan rahotannin samun nasara da suke yi a kullum akan masu tada ƙayar baya. Ko a makon da muka yi bankwana da shi, rahotanni da dama sun yi nuni da irin yadda rundunar haɗin gwiwar sojin wacce ake yi mata lakabi da Operation Fansan Yamma suka kai wani farmaki kan tawagar ɗan ta'addan nan Bello Turji, inda suka samu nasarar kashe da dama daga cikin 'yan bindigar haɗi da ɗan Bello Turjin na cikinsa, wanda hakan ya tilasta wa Bello Turji tserewa tare da neman ɗauki daga abokansa. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi da ke magana da yawun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma ya bayyana cewa dakarunsu sun gama shiri tsaf domin gano inda gawurtaccen ɗan ta'addan Bello Turji ya ɓoye kansa, tare kuma da alkawarin kawo ƙarshen ta'addanci a yankin arewa maso yamma baki ɗaya.
Wannan aiki ya fara ne da jami'an sojan sama inda suka yi ruwan bama-bamai a maɓoyin 'yan ta'adda da ke tsaunukan Fakai, ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Dakarunmu sun bi ta ƙasa inda suka tare su waɗannan 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin janyewa daga wurin, inda aka yi musayar wuta. Sakamakon musayar wuta da aka yi ta ƙasa da sama, da yawa cikin waɗannan 'yan ta'addan an sheƙa su barzahu. Haka ya ƙunshi ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wannan ɗan ta'adda da ake kira Bello Turji, inda shi ma dakarunmu suka yi ajalinsa. Baya ga haka kuma akwai wuraren da shi wannan ɗan ta'adda yake ɓoye kayan abincin shi da sauran kayayyaki ta'addanci, su ma duka an lalata su. Sakamakon wannan ne shi wannan ɗan ta'adda da ake kira Bello Turji ya koma ɓoye-ɓoye daga wannan kogo zuwa wannan kogo, yana kiran sauran 'yan ta'adda da su tsaya su taimaka mai. Amma abin da bai sani ba shine kwanaki 99 na ɓarawo ne, kwana ɗaya shine na mai kaya. Wannan kwana ɗayan ta kusa zuwa, don haka ya shirya. Maganan ɓoye-ɓoye ko kuma maganan soki burutsu dukka ba za su hana dakarunmu kaiwa gare shi ba. Don haka muke kira ga al'ummomi da a ci gaba da ba mu haɗin kai a wannan aiki da muke yi. Muna jin addu'o'in da mutane suke mana, muna jin fatan alheri da mutane suke mana, kuma muna godiya, kuma muna tabbatarwa al'umma cewa ba za mu ba su kunya ba. Za mu gabatar da ayyukanmu cikin ƙwarewa da kuma sanin ya kamata, da ganin cewa mun kawar da shi wannan ɗan ta'adda da sauran ma 'yan ta'adda da suke ta'addanci a wurare daban-daban. Waɗanda ma aikin bai kai gare su ba, muna sanar da su cewa muna nan zuwa kansu.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma kenan. Da yake matsalolin da suke addabar Najeriya suna da matuƙar tarin yawa baya ga matsalar tsaro. Duba da yadda masana da dama ke danganta rashin samun jagorori masu nagarta na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suke hana Najeriya rawar gaban hantsiya ko da yaushe. Samun rahotannin aikata rashin gaskiya tare da ƙoƙarin yin fafalolo da kuɗaɗen al'umma da ake zargin masu madafun iko da yi ba wani sabon labari ba ne a wannan lokaci. Duba da irin yadda da dama daga cikin shugabannin masu ci da ma waɗanda suka bar ofis ke ci gaba da yin zariyar amsa tambayoyin tuhuma a gaban hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a kullum. Aikin samar da wutar lantarki na Mambila na maƙudan kuɗaɗe na ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya ba za su taɓa mantawa da shi ba. Duba da irin yadda aka yi ta yi musu roman bakan cewa ana gudanar da aikin, ƙaruwar lahi ma masu aikin a wancan lokaci har cewa suke yi an kusa kammala shi. Sai da wani binciken ƙarƙashin ƙasa da BBC Hausa ta gudanar a shekarar 2001 Ya fallasa cewa ko sufana ba kai gurin wannan aiki ba. Ko da yake a wata tattaunawa da BBC ta yi da ministan wutar lantarki a lokacin mulkin Buhari, Injiniya Sale Mamman, a baya, ya tabbatar da cewa akwai tatsuniya akan batun wutar lantarkin ta Mambila. Dangane da wannan dambarwa dai, tuni tsaffin shugabannin ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da kuma Muhammadu Buhari suka bayyana a gaban wata babbar kotun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris a ƙasar Faransa, domin ba da ba'asi dangane da kwangilar aikin gina cibiyar samar da wutar lantarkin ta Mambila da ke can jihar Taraba. Biyo bayan ƙarar da kamfanin Sunrise Power ya kai Najeriya a dalilin saba ka'idar ba da kwangilar, tare da neman a biya shi diyyar dala miliyan 300 saboda asarar da aka ja masa. Masu iya magana daina cewa a ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, kuma amma jima gani an binne tsohuwa da ranta. Dangane da wannan batu na zargin rashin kyakkyawan jagoranci na gari a wannan ƙasa, wanda al'umma ke ta ƙorafi a kai a kullum, yasa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, bayyana cewa taɓarɓarewar al'umma wanda har ya kai ga lalacewar matasa wannan lokaci na da alaƙa ta kusa da rashin shugabanci na garin da ake fama da shi a Najeriya.
Lalacewar tarbiyyar matasa, wallahi sai mun samar da shugabanni na gari daga sama. Idan suka gyaru, wato wata gaba ba dai za mu kauce tarbiyya ta addini ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce adalci guda ɗaya na shugaba ya fiye muku amfani da albarka sama da ruwan sama na kwana 40. Da za a samar da shugabanci na adalci, Allah shi zai mamaye wanda yake ta'addanci ma, sai Allah ya dasa mar a zuciyarsa ya daina. Amma in shugaba yana lalacewa, shugaba yana shiga ɗaki a ofis ya yi sata, ya yi yaudara, kwangilan miliyan 100 a mai da ita miliyan 500, a sace 300, 400, Allah kuma yana shaidawa, ya za a yi taimake?
Dakta Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kenan. Shi kuma jagoran hamayyar nan na jam'iyyar PDP, wato Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, wani faɗan 'ya'yan kaɗanya ya zo da shi akan irin jagorancin da shugaba Muhammadu Buhari a baya har zuwa kan wanda shugaba Tinubu yake yi a yanzu. Wanda a cewarsa labarin zargin yin amfani da mahaddata Alƙur'ani mai girma da suka samu gwamnatin APC za su yi a Abuja don su ci zaɓe a shekarar 2027 ba zai yi wani tasiri ba, a duba da yadda 'yan Najeriya tuni suka dawo daga rakiyar su.
Wai ake zargin cewar wai za a tara kimanin malamai su 60,000 a Abuja Eagle Square. Saboda haka su yi talla ko su yi nuni cewar wai su nuna mutane ƙala Allahu ƙala Rasulu domin kyawun wannan gwamnati. Saboda haka za su karɓo kwangila. A nan mun zira idanu, wani malami ne zai zo a masallatayya na kasuwa ko hamsa salawatu ko na juma'a ya yi huɗuba domin ya nuna mutane kyawun wannan gwamnatin a 2027 bisa azaba da uba kala-kala? Kaga gwamnatin nan ta kawo mutane harajin waya, ko kana daji sai ka zama cewar wannan gwamnatin ta gana ma azaba akan haraji. Saboda haka ga harajin kayayyaki, ga haraji na magana man fetur, ga haraji da azaba kala-kala. Wacce huɗuba ce za ku nuna mutane cewar wannan gwamnatin tana da kyau, wadda ta hana ka ruwan sha, lafiya, ilimi, wutar lantarki, uwa uba insecurity? Saboda haka ina tabbatar ma duk mutumin da ya zo maka da tallan APC a faranti, ko malami ko a majami'a ko a musulmi, talaka yi fitadi da wannan tallan, domin tallan ba zai haifo da Najeriya alkhairi ba. Saboda haka yanzu fa wannan zaɓen da aka yi wa mai girma shugaban ƙasa ba yana da buƙata ba ne. Idan bukatarsa ta biya 2027, ina tabbatar muku sai talaka ya rasa inda zai sa kansa. Saboda haka muna kira da malaman nan yadda suka yi mana dogo huɗuba da la'anta, Allahumma alaika bi PDP wal tsinanniya wal kafira wal arzalima. Yanzu ma su zo mu san adalai ne, su ce Allahumma alaika bi APC wal arzalama wal kafira wal mucuciya. A nan duk duniya za ta yadda wa'annan mutanen da suka tozarta mu, suka ci mutuncin mu, za a san adalai ne. Daman na ga muku ba wani mahaluki da ya isa ya hana mai girma shugaban kasa wannan muradin nasa, amma aka yi mai ca aka ce adawa ce. Yau ga gwamnoni sun yi gaba, sanatoci ma, duk mutumin da ya ce muku ko gwamna ya zo ya daga hannu ko takarda ce ba ruwansa. Saboda haka kaza wai, amma suna gaya muku kauli labari wai an yi tsarki, an yi gyare-gyare. Alhaji, cutarwa ce gaba ne za ku jawo ku shiga bala'i da tashin hankali a wannan gwamnatin ta mai girma shugaban kasa. Maslahar ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Wataƙila a wancan zargin rashin iya jagoranci da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke jefawa a kan gwamnatin APC, ana iya cewa biri ya yi kama da mutum, kasancewar Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa, walfaya na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu.
Ya shigo ɗauke da wasu kalamai da suke neman gaskata zargin mai fulan.
Da ikon Allah da yadda Allah, jam'iyyar mu ta APC ba za ta ci zaɓe 20 and 27 ba, domin Tinubu ya gaza, Sanata Inuwa Giginya ka gaza, kuma mun ji ka turo sako kana turo yaranka suna taɓa mai girma a Sheikh Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan yaɗa labarai. To mai girma kwamishina, ka ci gaba da hargitsa waɗannan mutanen 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, domin ba sa kishin talaka, ba sa kishin rayuwar ɗan mai ƙarar da ɗan mai yalo. Kuma da yadda Allahu, mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusufa sai ya shekara 8 a mulkin jihar Kano da yadda Allah.
To Abdulkadir, me zai hana ka fice daga jam'iyyar taku ta APC ka koma can?
Ai ina nan a cikin jam'iyyata ta APC, domin ko Ganduje ba zai gaya min jam'iyyar APC ba, domin ni da jam'iyyata ta ANPP aka narkar aka tabbatar da jam'iyyar APC. Shi ko Ganduje tsintarsa muka yi. Mai girma Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya sai ya ci gaba da hargitsa 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, domin ba sa kishin talaka. Talakan Najeriya baya iya cin abinci sau uku. Talakan Najeriya yana ɗanɗana kuɗarsa a wannan mulkin na Bola Ahmadu Tinubu. Bola Ahmadu Tinubu ya gaza, baya kishin rayuwar talaka, baya kishin rayuwar arewacin 'yan Najeriya. Shi kansa wannan Sanata Inuwa Giginya sai ka taɓa ƙasa.
Ku fa kuka zo kuka tallata jam'iyyar nan, kuka ce mutane su fito su zaɓe ku.
Ai mun tallata jam'iyyar APC da zummar cewar APC za ta taimaki rayuwar talakan Najeriya, sai muka ga ashe ba wannan ne a zuciyarsu ba, kishin aljihunansu ne a zuciyarsu. Jam'iyyar mu ta APC sai ta faɗi zaɓe 20 and 27, ko kuna so ko ba kwa so.
Sai da kuma a kalaman da Haruna Adamu Fagge, tsohon kwamandan Hizba a karamar hukumar Fagen, yake yi, ana iya cewa sun sha bamban da wancan zargin da Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa yake jefawa a kan jam'iyyar tasu ta APC. Musamman ma idan ana magana akan irin ƙoƙarin da Sanata Barau yake yi na ganin ya faranta ran al'ummarsa.
Wannan raɗe-raɗi da mutane suke akan wannan bawan Allah Sanata Barau Jibrin Maliya ƙage ce kuma shafcin gizo ne, sakamakon wasu ba za su ci abinci ba sai sun haddasa fitina a cikin jam'iyyar APC. Saboda haka jam'iyyar APC uwa ɗaya uba ake, kuma Sanata Barau Jibrin Maliya shi mai kawo aiki ne ya bawa kowa da kowa a jihar Kano. Saboda haka muke jan hankalin mutane da su zauna lafiya, a daina haddasa fitina, a kawo ruɗani cikin al'umma. Wannan magana da ake ta yi wai Sanata Barau Jibrin Maliya ya hana a ba wani aiki, Sanata Barau Jibrin Maliya ya riƙe takardar wani, Sanata Barau Jibrin Maliya ba a san shi da wannan ba. Idan ka ɗauko tarihin Sanata Barau Jibrin Maliya, bai taɓa yin wata ɗaya bai kawo wani abin alkhairi a jihar Kano ko a inda yake wakilta ba. A je kuma a bincika a gani idan da akwai wani sanata da yake yin abin da ya dace sama da shi duk Najeriya nan, abin sadaka zan sa ₦300,000 kawo min sanata irin Barau Jibrin Maliya yana irin kwatankwacin abin da yake Sanata Barau Jibrin Maliya, babu shi. In har an kawo, na baka wannan assignment ɗin ka sanar, duk wanda ya kawo min sama da Sanata Barau Jibrin Maliya zan ba da ₦300,000 a ba kowane ne shi. Duk mai so ya ga Sanata Barau Jibrin Maliya a rana, to shi ne zai ga kanshi a cikin rana. Domin duk mutumin da yake hidimtawa al'umma, yake jin koken al'umma, ya bar abin da yake domin al'umma ya zo ya saurare su kuma ya musu abin da suke so, bai ma kamata a tunkare shi da irin wannan ba.
Rufe bakin Abdulkadir Sa'idu ke da wuya, shi ma dattijan nan Alhaji Sani Garka dan Batte ya shigo. Yana mai da martani ga 'yan kwankwasiyar da ke cewa kayan da Sanata Barau yake baiwa masu komawa gurinsa dama haƙƙinsu ne, idan haka idan ya ba su su karɓa su ci halak malak.
Na ji wani sabon yankan rake, wani sabon kwamishinan yaɗa labarai wanda aka kori wani ya hau, yana tambaya cewar abubuwan da Barau yake bai jama'a kayansu ne yake basu. Alhamdulillahi, ka ƙara mihi, an bayi kayan jama'a kuma ya bai jama'a, kaga ya gama komai. Sai kuma kai naka wanda ya yi gwamna shekara 4, ya yi minista, ya yi wasu ayyuka daban-daban da kayan jama'a a hannunsa, amma kuma bai bai jama'a ba. Ya za ka yi da wannan wanda daga hisa ‘ya'yansa? To ka ce kuma menene sana'ar Barau? To wataƙila ka yi akan rahin sani kaɗan daga sana'ar Barau. Barau cikakken ɗan kwangila ne, tun daga 1999 yake kwangila har aka zo 2003 ya taimaka wa Shekarau a siyasa. Shekarau ya kada Kwankwaso. Sannan Shekarau da yake mai halarci ne yake bai Barau kwangila lokal gamma 44, ba inda Barau bai kwangila ba, wanda ni kaina so biyu Tigwar yana mataimakin gwamna yana ban kwangila ina saiwa da Barau. Kuma har ya zuwa yanzu Barau, kamar da ka faɗi kace kayan jama'a yake bai jama'a, har yanzu dan kwangila ne, duk kwangilar da aka bahi yan Kano yake baiwa, suna yi ya ba su kuɗin su yi su raba riba har yanzu. To kai kuma ka gaya mana sana'arka.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta a sarkin yaƙin jam'iyyar APC a sanatoriyar Arewa kenan.
Idan kuma a shirin ya leƙa gurin wata ziyarar mubaya da wasu daga cikin al'ummar mazaɓar Yalwa da ke ƙaramar hukumar Dala suka kai wa tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas domin nuna goyon bayan su gare shi. Za mu ji a wannan ziyara a Musbahu Kyauta amma ɗakin gini na bayyana cewa sun dan kufar da tafiyar Kwankwasiya ma baki ɗaya.
Abin da ya sa muka kawo ziyara gurin mai girma Abbas Sani Abbas, mun ga mutum ne jajirtacce, mutum ne akili, mutum ne wanda yake baya faɗa ya fasa. Saboda haka mu da nan mun yi fara'a, mun fita daga ƙungiyar Kwankwasiya don mun ƙungiya ce, saboda mun kai shekaru muna bin sa, ba wani alheri a ciki. Saboda haka mun da gurin mai gidanmu, jagoran mu, wanda in Allah yadda duk inda ya saka kafa za mu bi shi, kuma za mu kare man mutuncin. Ina da waɗanda suke bi na sama da mutum 40. Saboda haka ina yi wa Allah godiya da ya haɗa ni da wannan mutumi aƙili, mutum nagari, idan ka gan shi ma siffar ɗan aljanna gare shi. Saboda haka ina yi wa Allah godiya da suka haska mana wannan tafiya ba ta gaske ba ce. Mu zo mu dawo gurinsu mu yi tafiya a tare, za su rungume mu sosai. Wayanda kuma suke zamna ba su gane ba, to za mu ci gaba da gaya musu wannan tafiya tamu ita ce tafiya. Duk wanda kuma yake son ya bi makahon yaki, to ga hanya na. Mu dai aƙidan mu mun dawo gurin masu gidanmu, kuma su ne iyayenmu. Ne musu fatan alkhairi, Allah ya dawwamar da su akan abin da suka sa na alheri. Allah ya ba su ikon cikawa.
Kammala a jawabin Musbahu Kyauta ma ɗakin gini ke da wuya, shi ma Honorable Abbas Sani Abbas ya dora da cewa hukuncin wurgi da aƙidar dar hula da suka yanke ba ƙaramar farar dabara suka yi ba.
Alhamdulillah, a wannan tafiya tamu Allah ya saka ƙaruwan ta goma shi da wayansu matasa zakakurai da muka yi tafiya da su a jiya, wanda tare da su muka kafa gwamnatin Kano ta yanzu, sun ba da gudunmawa da yawan gaskiya a Nasarawa, suna cikin council team ɗina da na yi jagoranci Kano Central. Yau Allah ya arzurce mu da su, sun bar Kwankwasiya. Wannan ganima da muka samu ya ake da suna ta jan hula.
An ta ɗiban su.
Zan ɗebe su, ga sunan, zan kai wa ɗan sarki jikan sarki shugaban jam'iyya, zan kai wa distinguished senator, His Excellency Deputy Senate President, Federal Republic of Nigeria, Maliya Barau Jibrin, ce to wannan ɗan so mataɓa ne, kuma kowace jan hula a nan tana da ta goma shi na masu binta sama da guda 1000, wanda kuma ƙarshe inda muka magana da su za mu je Nasarawa Local Gamman, za mu je Dakata, za su shirya mana gagarumin taro, za mu karɓi ragowar ɗimbin magoya bayan su da suke tare da su. Kuma daga yau, daga lokacin da za mu je wannan shine mun gama da Nasarawa saura 14.
Honorable Abbas Sani Abbas, tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma kenan. Da yake har yanzu muna cikin jam'iyyar ta APC, sai dai a wannan lokaci za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni wajen wani taron wayar da kan matasa masu amfani da kafafen yaɗa labarai na zamani kan yadda za su riƙa amfani da ita ba tare da cin zarafin kowa ba. Wanda tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Abubakar Zakar Habu PA ya ɗau nauyi tare da taimakawar majalisar malamai. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo shi yana ƙara jan hankalin matasan kan su yi amfani da abin da aka koya musu.
To wannan harka ta social media sai ka zaɓa, ya rage naka, ka yi amfani da ɓangaren da ya zamanto na alheri ne. Ma'ana za ka yi downloading ɗin duk surar da kake so ta karatun Alƙur'ani ko tarihi ko kasussukan profesa, irin makala da yake gabatarwa ko na malam. In kai downloading ka rubuta za ka gani. Haka kuma in abin batsa za ka gani, shi ma in kai downloading za ka gani. Amma wanne ne mai amfani wanda in ka yi shi za ka samu lada? Kamar yadda Hausawa suke magana, magana zarar bunu, idan ta fito ba ta komawa. To idan ta alheri ce ta fito za ta ta yaɗuwa, haka ake so. Ko bayan baka nan, Allah ya ji kan Malam Jafar, na ga an ɗauko wani kaset ɗinsa da yake magana abin da yake faruwa yanzu a America, sai ka zata yanzu ya kaset ɗin. To idan ba na alheri ba ne wannan abin yana na masu harkar social media, idan kai posting abu mai kyau ko mara kyau, ko ka buɗe group ya zamanto kai ne admin na wannan group ɗin, za ka iya yin posting ɗin abu, wannan group ɗin da ka buɗe sai Allah ya karɓi ranka, kuma wani ba shi da pin ɗin wayarka. Wannan group ɗin idan alheri ake ta yaɗawa kana da lada, ko kana kabarinka zai isan maka. Idan sharri ne shi ma ko kana kabarinka zai isan maka. Haka Facebook, idan ka saka abu wani duk ƙarshen wata yana dawowa, wani bayan shekara ɗaya sai ka manta sai ya fito ai ta tsine maka albarka in ka rasu, ko ai ta Allah wadarai. To idan abin alheri kai, to wannan abin in ya dawo za a yi maka addu'a.
Da kalaman na Honorable Abu PA za mu leƙa ƙaramar hukumar Bichi domin ɗaukar kalaman Yusuf Mai Fata wanda yake ba wani jigon jam'iyyar NNPP a wannan ƙaramar hukuma.
Har ma a ƙarshe yake bayyana cewa in dai batu ake na ayyukan raya al'umma, to fa babu kamar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Injiniya Abba Kabiru ayyukansa idan aka ce a je a lissafa su, sai a shekara mutum bai gama zagayawa ba, domin sai dai iya abin da ka gani. Babu loko da saƙo na ƙaramar hukumar Bichi inda alherin Injiniya Abubakar Kabir Abubakar Bichi bai ji ba. Duk inda ka zagaya sai ka je ka tarar da ayyuka ake yi, kuma in ka je ka tarar da ayyukan ba ma ka tambaya ba, ka san abin alheri ne. Akwai inda na tafi ma a ƙauye, ina tafiya kawai sai na ga na hau wani titi, sai aka ce mun ai abin alheri ne ka mana shi. Kai har ƙaramar hukumar da ba ma ta Bichi ba ya shiga ya je ya kai ayyukan alheri, domin akwai ƙauyen da muka yi boda da shi a Kunci Local Government ne, titin da ya zo aka ce wannan ya ƙarasa Kunci ce a ƙarasa da shi. Ba abin da zamu ce da jagora Abubakar Kabiru Abubakar Bichi sai dai Allah ya saka masa da alheri. A cikin satin nan dan uwansa jagoran matasa Alhaji Mustapha Kabiru Kundi ya gwangwaje matasa guda 10 da babura ƙira kwamfaniyan sababbi. Allah ya saka masa da alheri. Zahiri haƙiƙa jagora Mustapha Kabiru Kundi ya ci a ce masa jagora, domin ya riƙe matasa, ba dan shi ba da matasa ƙaramar hukumar Bichi ba su inda sa kansu ba. Duk abin da yake a farkan matashi ko a ina ne sai ya je an so masa, ya tabbatar matashi ya same shi. Saboda haka muna wa jagora Mustapha Kabiru Kundi godiya, Allah ya saka masa da alheri, ci gaba da abin arziki.
Yusuf Mai Fata ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Bichi kenan. Shi kuma ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dala a jam'iyyar NNPP mai littafi, wato Honorable Ali Sani Madakin Gini, bayyana jin daɗin sa yake yi musamman ma a wannan lokaci da yake bikin zagayowar ranar haihuwarsa, wanda ya cika shekaru 58 a duniya. Har ma ya yi amfani da wannan dama wajen kaiwa ɗaurarin da suke a gidan gyaran hali ta gomashin arziki.
Da ranar haihuwa ta zagayo, nakan zo in duba mutane wanda suke a wannan waje da kuma wurare waɗanda suke irin wannan. Dalili kuma shine ita rayuwa kowa da irin kaddararsa. Wasu 'yan uwan namu da suka samu kansa a nan, wasu ma ba masu laifi ba ne, wasu ma masu laifi ne, abu ne ya zo na kaddara. Saboda haka mukan zo mu duba abin da za mu iya yi na taimakawa ko kyautatawa mu. Wayanda kuma suke da ɗan laifi ƙarami ba mai yawa ba, wanda yake na kuɗi ne suka kasa biya, shi ma muna amfani da damar mu biya musu. Wannan kaya ne irin wanda muka saba kawo musu irin na abinci, saboda nan dokar ta ba a zuwa a bada kuɗi, amma muna kawo musu kayan abinci, kuma mun tabbatar su ma'aikatan nan su kuma yanda muka kawo haka suke ɗauka su basu.
A daidai lokacin da Honorable Ali Sani Madakin Gini ke ƙoƙarin fitar da ɗaurarin da suke ajiye a gidan gyaran hali don su ma su shaƙi iskar 'yancin su, shi ma mutaka ɗan Muhammad Gambo cewa yake yi ya kamata a gwamnatin jihar Kano ta san cewa suna da 'yancin faɗar albarkacin bakin su a duk wani sha'ani da suke ganin ya dace su yi magana a kai, domin kuwa a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su damar yin hakan.
Muna tunatar da gwamnatin jihar Kano da ta sani demokuraɗiyya rigar 'yanci ce, dokar ƙasa ita ce ta bamu dama mu adawa kuma mu faɗi albarkacin bakinmu, domin akan doron demokuraɗiyya babu dalilin da zai sa magoya bayan Abba Gida Gida da Kwankwaso suna fitowa suna adawa, mu kuma idan mun fito mun kare iyayen gidanmu ana bi mu da bitar kulli a ce sai an kama mu don a ci zarafinmu, domin gwamnatin jihar Kano ba ta son adawa, ba ta son a faɗa mata gaskiya. Abin da ya faru a baya, mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya, domin sanata ya kirawo shugaban mai tattara haraji na ƙasa don ya fito ya yi wa al'umma jawabi akan tattara haraji, amma gwamnatin jihar Kano da magoya bayansu suna ɓata sunan DSP Sanata Barau Jibrin. Sannan aka zo maganar kayan abinci da aka kama a Hotoro, suna cewa sanata shine ya ɗebi wannan kayan. Daga baya shugaban anti-corruption Muhuyi Magaji ya zo ya faɗa wa al'umma wannan kayan ba na Sanata Barau Jibrin ba ne. Al'umma suna son ya faɗa musu kayan wane ne, amma ya kasa faɗa don ya bewa gwamnatin jihar Kano kariya. Amma abin bakin ciki, abin takaici, gwamnan jihar Kano ya halarci taron gwamnoni na Najeriya, kuma da shi aka yanke hukunci za a zo za a yi gyaran dokar haraji, domin a kanta ne suka yi wa Sanata Barau Jibrin ɓatanci a baya. Amma abin bakin ciki, a yanzu gwamnatin jihar Kano tana goyon bayan haraji, amma a baya gwamnan Kano dan ya shiga rigar talakawa ya ce baya goyon bayan haraji. Wannan shine dalilin da yasa na fito ne bayani a madadin magoya bayan Sanata Barau Jibrin da kuma ƙungiyar matasan Arewa ta Maja ta APC ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Mujahid Zaitawa.
Mutaka ɗan Muhammad Gambo daga jam'iyyar APC kenan. Kafin mai sallama, ƙungiyar masu ƙananan masana'antun matsar gyaɗa, wato Association of Small Scale Oil Millers Kano, wato ASOM Kano, na miƙa godiyarta ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa naɗa Alhaji Shehu Wada Sagagi a matsayin kwamishinan kasuwanci da masana'antu da ya yi. Ƙungiyar ta ƙara da cewa tana da yaƙinin an ajiye ƙwarya a gurbinta.
A don haka take yi wa sabon kwamishinan addu'ar Ubangiji Allah ya yi masa jagora, ya taimaki gwamnatin al'umma da jagoranta Abba Kabir Yusuf. Mun samu wannan sanarwa daga sakataren ƙungiyar Aminu Wali a madadin shugabanta da mambobinta.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.